Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, Hafiz, ba makanin labarai.
To Sarfilu, shugaba Joe Biden ya ce akwai kwakwarar hujja da za a iya cewa Prime Minister Benjamin Netanyahu ya jawo rikicin don ya ceto kansa a siyasance. Rasha ta ce malaman sojan ƙasar Faransa da ke ƙasar Ukraine za su kasance halattattun waɗanda za a auna kan hare-haren Rasha. Sannan ƙasar Slovenia ta zama ƙasa ta baya-bayan nan a ƙasashen ƙungiyar tarayyar Turai da ta amince da ƙasar Falasɗinu mai cin gashin kanta.
To labaran duniya, kanan labaran kenan aka saurara. A cikin shirin
Tabbatar ma a fadan shugaban ƙasa ma an ɗauke wuta. Kuma ma'aikatan da suke wurin, ruwan da yake shiga fadan shugaban ƙasa sun ɗauke, sai dai su yi amfani da borehole. Saboda haka ba talakawa kawai aka janye wa yana ayyukan.
To sai a gafarce mu, kanan labaran kenan aka saurara. Yayin da haɗaɗɗiyar ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya ta ce ta dakatar da yajin aikin da ta fara a ranar Litinin, wanda tasirinsa ba talaka kaɗai ya shafa ba. Haka kuma za a cewa shugabannin mata da masu fafutuka na ƙasar Chadi sun yi kakkausar suka ga abin da suka ce rashin wakilci a gwamnatin farar hula ta farko ta shugaba Muhammad Idris Deby. Sai a biyo mu cikin shirin domin jin cikakkun rahoton da muke ɗauke da su. Sannan kuma muna tafa da shirin Baki Mai Yanka Wuya, wanda Murtala Faruk Sanyin ne shirya kuma zai gabatar. Amma yanzu sai a gyara zama domin sauraron kashi na farko na labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum. Shugaba Joe Biden, wanda ke ƙara sukar yadda Isra'ila ke yaƙi da mayaƙan Hamas a Gaza da kuma yawan mutuwar Falasɗinawa, a wata sabuwar hira da aka yi da shi ya ce akwai kwakwarar hujja da za a iya cewa Firayim Minista Benjamin Netanyahu ya jawo rikicin ne don ya ceto kansa a siyasance. Yayin da yaƙin ke dab da cika watanni 8, shugaban Isra'ila na fuskantar bukatu masu cin karo da juna daga Biden da sauran shugabannin duniya don kawo ƙarshen rikicin, yayin da 'yan majalisa masu ra'ayin riƙau a majalisar dokokin Isra'ila suka ce za su yi watsi da goyon bayan Netanyahu tare da ƙarfafa gwamnatinsa idan ya amince da tsagaita wuta ba tare da kawar da ragowar ikon Hamas a Gaza ba. Hamas ta faɗa jiya Talata cewa ba za ta iya amincewa da duk wata yarjejeniya ba sai dai idan Isra'ila ta fito fili ta bayyana tsagaita wuta na dindindin da kuma janye sojojinta gaba ɗaya daga Gaza. Netanyahu ya sha cewa sojojin Isra'ila ba za su bar Gaza ba ba tare da kawar da dukkan burbushin Hamas daga yankin ba. Ministan harkokin wajen Rasha ya faɗa a ranar Talata cewa duk wani malamin sojin ƙasar Faransa a ƙasar Ukraine da ke horar da sojojin Ukraine za su kasance halattattun waɗanda za a auna kan hare-haren Rasha. Sergei Lavrov ya faɗa jiya Talata cewa ko da menene matsayinsu, ya kyautu dakarun sojojinmu su kai wa jami'an soja ko sojojin haya hari. Ya ce yana tsammanin malaman Faransa sun shiga yankin Ukraine. Babban kwamandan sojojin Ukraine ya faɗa a makon da ya wuce cewa Ukraine na shirye-shiryen isowar masu ba da horo. Sai dai shugaban Faransa Emmanuel Macron bai tabbatar da hakan ba, kuma ya ce ba zai ce uffan ba kan jita-jita ko shawarar da za a iya yankewa. Labaran yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Shugaba Joe Biden ya sanya hannu kan wata dokar zartarwa a ranar Talata don takaita adadin mutane da ke neman mafaka a kan iyaka Amurka da Mexico. A cikin wata takardar sanarwa da fadar White House ta fitar ta ce, Shugaba Biden ya yi imanin cewa dole ne mu tsare iyakokinmu, don haka ne a yau ya ba da sanarwar dokar zartarwa ta hana bakin haure da suka tsallako kan iyakar kudancinmu ba bisa ka'ida ba daga samun mafaka. A cewar jami'an gwamnati, umarnin zai fara aiki ne da zaran matsakaicin waɗanda ke shigowa duk mako ya kai 2,500 a tsakanin wuraren shiga. Umarnin zai hana bakin haure da suka tsallaka kan iyakar kudancin ƙasar ba bisa ka'ida ba daga samun mafaka.
To an jima kaɗan Hafiz zai sake da labarai. Kafin nan, tun bayan da haɗiyyar ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya ta janye yajin aikin ta na wani ɗan lokaci don ba da damar sasantawa da gwamnati, Babban sakataren ƙungiyar ƙwadago ta TUC Nuhu Toro ya ce yajin aikin ba kawai kan talakai ƙare ba, ya shafi kowa da kowa. A tattaunawa su wakilin Alhassan Bala, wanda ya tambaye shi kowa ya ba su damar durƙusa da harkokin ƙasar, sai ya ce.
To wannan dokar ƙasa ce, kundin tsarin mulki Na ƙasa ita ta bamu wannan dama. A kulle yomi aka yi amfani da wayannan dabarun domin a tilastawa gwamnati ta saurare mu. Inda mun ce ku ƙara albashi ne kawai muka zauna muka yi shiru, kaga ba wani abu da za su yi. Amma na son tabbatar ma a fadan shugaban ƙasa ma an ɗauke wuta. Kuma ma'aikatan da suke wurin, ruwan da yake shiga fadan shugaban ƙasa sun ɗauke, sai dai su yi amfani da borehole kuma ko da janareta. Saboda haka ba talakawa kawai aka janye wayannan ayyukan ba, a wutar lantarki a fadar shugaban ƙasa babu. Kuma dalilin da ya sa muke haka, wayannan ma'aikatan su suke aiki a wayannan masana'antu da yake kulawa da tattalin arziki kuma yake kare martaba da kuma tsaron ƙasa. Amma kuma a ce sun zama wayannan ma'aikatan da suke wayannan ayyukan su ne ake amfani da su a cimma wannan ayyukan, daga baya kuma su ba za su iya ma siyan abinci, albashinsu ba zai iya isan su za su iya siyan abinci wuni guda a gidansu ba. Kaga wannan rashin adalci.
Wasu da dama, musamman wasu daga cikin masana tattalin arziki da masu sharhi, na ganin cewa idan aka ƙara kuɗin mafi ƙarancin albashi zuwa kuɗi mai yawa, hakan zai shafi yanayin tashin goron zabi na abubuwan masarufi a ƙasar.
Wannan kabli da badi ne kawai, babu wani sani a tattalin arziki da ya nuna cewa idan ka ƙara albashi za a samu haihawan farashin kayayyaki. Yanzu ma idan ka je kasuwa, nawa ake sayan buhun shinkafa da? Farashin abubuwa sun riga sun tashin goron zabi, kuma kaga ba a ƙara albashin ba. Saboda haka ka zo ka yaudari jama'a ka ce a'a, ƙarin albashi shi yake jawowa hauhawan farashin kayayyaki, wannan gaskiya ba daidai ba ne. Abin da ƙarin albashi zai yi shine zai ma inganta tattalin arziki, domin yanzu masana'antun da suka fito da kayayyakinsu babu wanda zai siya domin babu kuɗi, ma'aikata ba su da kuɗi. Idan ko ka ba da ma'aikaci albashi mai tsoka, ka ba shi dama ne ya je ya yi siya, ya siya abubuwan da yake buƙata na zamantakewa ko yau da kullum a iyalansa. Kaga shi masana'antun da suke tana da wannan abubuwan, idan ka ba ma'aikaci albashi mai tsoka, idan ya je ya siye, zai ba su kuɗin ne, su kuma za su samu su juya. Idan suka juya ta, za su sake kirkirowa kuma su fito da wasu kayayyakin. Kaga idan kai haka, kafin su kirkiro da kuɗin, in ka biya su suna iya ijewa a banki na wannan lokaci. Kaga bankin ma ka inganta ta. Saboda haka ƙarin albashi za ta inganta tattalin arzikin ƙasa ta kuma sa darajar kuɗinmu ta yi ƙarko. Saboda haka ba daidai ba ne wani ya ce a'a, in an ƙara albashi farashin kayayyaki za su yi tashin gwauron zabi. Yanzu farashin sun riga sun hau, sai dai ko kawai mu yi fatan gwamnati ta yi abin da ya dace. Menene abin da ya dace? Gwamnati tana da hakkin ta tabbatar da cewa ta tsananta wa hauhawan farashi, tunda ita ce gwamnati. Za ta iya cewa misali buhun shinkafa kada ya wuce 20,000 a Najeriya. Duk wanda zai shigo da buhun shinkafa ba za mu yadda ya sayar sama da 20,000 ba. Kaga ta taimaki talakawa kuma ta taimaki tashin goron zabi na kayayyaki da ake ta faɗi. Saboda haka gwamnati tana da haƙƙi na tabbatar cewa ta kare tattalin arziki kuma ta ƙara ma'aikatan da suke ƙirƙirwa da dukiyan ƙasa da kalilan daga cikinmu suke allubazaranci da ita.
Babban sakataren ƙungiyar kwadago ta TUC Nuhu Toro kenan a hirarsu da wakilin mu Alhassan Bala. Har yanzu dai kuna tare da sashen Hausa na Muryar Amurka daga nan birnin Washington DC. Yanzu daga Hafiz ya dawo da kashi biyu na labaran duniya.
Kasar Slovenia ta zama ƙasa ta baya-bayan nan a ƙasashen ƙungiyar tarayyar Turai da ta amince da ƙasar Falasɗina mai cin gashin kanta, bayan da majalisar dokokinta ta amince da matakin da ƙuri'u mafi rinjaye jiya Talata, inda ta yi watsi da kira da a gudanar da zaɓen raba gardama kan batun da babbar jam'iyyar adawa ta ƙasar ta yi. A makon da ya wuce ne gwamnatin ƙasar ta yanke shawarar amincewa da Falasɗinu a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta, biyo bayan matakan ƙasashen Sifaniya, Ireland da Norway a wani ɓangare na ƙoƙarin matsa lamba kan Isra'ila don ta kawo ƙarshen rikicin Gaza. Prime Minister Roberto Golob ya faɗa a shafin X cewa amincewa da Falasɗinu a yau a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta yana aika saƙon ƙwarin gwiwa ga al'ummar Falasɗinawa a yankin kogin Jordan da Gaza. An shirya kaɗa ƙuri'an ne a jiya Talata, kuma wata ƙungiyar 'yan majalisar dokokin ƙasar na harkokin waje Na a ranar Litinin ta amince da matakin da gwamnati ta ɗauka da ƙuri'u masu rinjaye. Daga ƙarshe, ana ƙara nuna damuwa a zaɓen yanki da za a gudanar a arewa maso gabashin ƙasar Siriya a ciki da wajen ƙasar da yaƙi ya ɗaiɗaita. Zaben wanda aka shirya yi a ranar 11 ga watan Yuni za a gudanar a wasu sassan Siriya da dakarun Syrian Democratic Forces ko SDF da Amurka ke marawa baya. Yankin mai cin gashin kansa yana ƙarƙashin kulawar gwamnatin Kurdawa mai cin gashin kansa ta arewa da gabashin Siriya. Dakarun SDF sun kasance manyan abokan ƙawancen Amurka a yaƙin da ake yi da IS, ƙungiyar ta'addanci. Ƙungiyar ta samu manyan nasarorin soji bayan fatattakar mayaƙan IS a yaƙin ta a shekarar 2019, kuma yanzu tana da iko da kusan kaso 1/3 na yankuna a Siriya. Shugaban ƙasar Turkiya Recep Tayyip Erdogan ya yi barazanar ɗaukar matakin soji idan ƙungiyoyin Kurdawa a Siriya suka gudanar da zaɓen.
Labaran duniya kenan aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. Shugabannin mata da masu fafutuka na ƙasar Chadi sun yi kakkausar suka ga abin da suka ce rashin wakilci a gwamnatin farar hula ta farko ta shugaban Muhammad Idris Deby bayan shafa shekaru 3 daga kan mulkin soja. Matan sun bayyana damuwar su ne a yayin wani taro da suka yi a N'Djamena, babban birnin ƙasar Chadi. Ga abokiyar aiki na Hawa Sharif da fasarar rahoton Moki Edwin Kindzeka daga makwabciyar ƙasar Kamaru.
Gwamman mata 'yan fafutuka da mambobin ɓangaren 'yan adawa suka bayyana rashin jin daɗin su kan abin da suka kira ƙudurin shugaban Chadi Muhammad Idris Deby na maida su saniya ware a tashin farko na mulkin shi a tsarin farar hula. Matan da suka haɗu a babban birnin ƙasar N'Djamena a ranar Litinin sun ce da kamata ya yi Deby ya yi watsi da gwamnatin da sabon firaminista Allamaye Halina ya naɗa a makon jiya. Deby ya naɗa Halina domin maye gurbin Succès Masra, wanda ya ajiye aiki bayan da ya sha kaye a zaɓen shugaban ƙasar ta Chadi na ranar 6 ga watan Mayu. Masra ya kasance a ofis tsawon watanni 4. Amina Tijjani Yaya ita ce shugabar Voix La Femen ko kuma Muryar Mata, wanda ƙungiya ce mai zaman kanta da ba ta gwamnati ba da ke yada manufar mutunta hakkin mata da damawarsu a harkokin siyasa.
Nous regrettons vivement que malgré les engagements, les promesses
Yayi ta ce shugabanni mata da masu fafutuka sun kasa fahimtar yadda sabon firaministan Chadi Allamaye Halina ya yanke shawarar rage yawan mata ministoci daga 12 a yayin shugabancin Chadi na wucin gadi na tsawon shekaru 3 zuwa adadi 8 a karon farko na gwamnatin farar hula da ya naɗa a ranar 27 ga watan Mayu. Yayi ta ce jami'an Chadi ba su mutunta kudirin da aka amince da shi ba na ƙasashen Afirka na shekarar 2022 mai taken Inclusive and Sovereign National Dialogue, wanda ya amince da samar da ƙarin yawan mata a naɗe-naɗen muƙaman gwamnati. Sabuwar gwamnatin Chadi ta naɗa ministoci 35, 23 daga ciki sun yi aiki a tsohuwar gwamnati kafin a ayyana Debi a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasar na ranar 6 ga watan Mayu da ya kawo ƙarshen shekaru 3 na mulkin soji aka koma kan tsarin mulkin farar hula. A yayin bikin ƙaddamar da shi, Debi ya yi alƙawarin tafiya tare da 'yan adawa, matasa da mata wajen gudanar da ayyukan da zai dumfara a tashin farko, wanda ya ce shi ne na sasanta bambance-bambance tsakanin al'ummar Chadi da mai da ƙasar wadda ke yankin tsakiyar Afirka kasancewa amintaccen wurin zama. Shugabannin mata da 'yan fafutuka sun ce samun ƙarin shigar mata cikin harkokin siyasa na iya yin kunnen doki da samar da inganta mutunta 'yancin ɗan adam, adalci da bin doka da oda sau da ƙafa, shugabanci da kuma demokaradiyya. Suka ƙara da cewa mata su ne al'umma mafiya yawa a Chadi, kuma za su fi maza iya taka rawa wajen bin hanyoyin samar da zaman lumana. Sanosi Hassana Abdullahi alkali ne kuma malami a jami'ar N'Djamena ta ƙasar ta Chadi. Ya shaida wa kafar talabijin ɗin ƙasar a ranar Litinin cewa a doka ba za a iya ɗorawa Debi da sabuwar gwamnatin shi ta farar hula laifi ba dangane da rage adadin mata ministocin, saboda babu wata doka a Chadi da ta ɗora samar da daidaiton jinsi a naɗin mukaman siyasa.
En tant qu'institution parlementaire, son premier rôle est de voter des lois.
Abdullahi ya ce kamata ya yi daukakin mata a Chadi su fito sosai su yi rajista a matsayin 'yan takara da kuma masu kaɗa ƙuri'a a zaɓuɓɓukan ƙananan hukumomi da na majalisu da shugaba Muhammad Idris Deby ya ce za a gudanar kafin watan Disambar bana. Ya ce idan mata suka yi nasarar lashe kaso mafi rinjaye a kujerun majalisa, za su iya samar da dokokin da za su tilasta jami'an gwamnati mutunta daidaito tsakanin mata da maza a siyasance. A watan Fabrairu, shugabannin mata da masu fafutuka daga ƙasashen Burkina Faso, Chadi, Gabon, Guinea, Mali da Niger suka haɗu a N'Djamena. Suka ce suna buƙatar a riƙa kasawa da su a ƙololuwar tsare-tsaren gwamnatocin sojin Afirka da ke da ruwa da tsaki a sauye-sauyen gwamnati. Taron, wanda aka yi mataki da matan Afirka a sauyin gwamnatoci, ya jaddada cewa mata su ne mafiya yawa a al'ummar waɗannan ƙasashe shida, kuma su suka fi ji a jika a duk sa'ad da sojoji suka ƙwace iko, kuma ake bari a baya matuƙa wajen yanke hukunci akan wani al'amari. Matan sun yi alƙawarin mai da batun rawar da za su taka a gwamnati wani abin tattaunawa a kai yayin muhimman al'amura kamar manyan ranaku na ƙasashensu da manyan bukukuwa da Majalisar Ɗinkin Duniya da Ƙungiyar Haɗin Kan Afirka kan shirya.
To, a gaida Hawa Sharif. Wannan shirin na zuwa muku ne kai tsaye daga nan birnin Washington DC. Wanda ya agogon mu a nan Washington DC ke cewa ƙarfe 1 da minti 17.